Kasan bidiyoyin ba za su iya miƙe yanda mutane suke so. Hira ne zai kawo hira, ni kuma duk hiran yana kaina. Ka gani? In na fara bidiyo sai in tuna da wani abu in fahimtar da mutane. Saboda duniyan malamai sun yi yawa, malaman addini sun yi yawa. Ka gani? Amma daga cikin malaman idan ka raba su a kashi 100 yanzu, kashi 20 ne wanda suke da fahimtar gane duniyan nan fa ba dawwamamme ba ne. Ka nema suna wataran ba kai, baka nema suna wataran ba kai. Ka bi Allah wataran ba kai, baka bi Allah kuma wataran ba kai. Haka zalika in ka bi Allah za ka samu rabonka. Idan baka bi Allah ba kwata-kwata ka zama arne, Allah zai ringa baka abincin bakinka. Daga haƙuri, shi kuma ya kawo ka ne kun yarjejeniya, in ya kawo ka za ka bauta mishi. Ka zo duniya ka samu abin duniya, ka koma arne zinace zinace, ka koma musulmi munafiki. Saboda gwara arne da musulmi munafiki. Kamar yanzu musulmi munafiki shine mai gulma, yana cin kuɗin marayu, yana shan giya, yana shaye-shaye, yana zina, kuma ya je masallaci ya yi sallah. Ba kyau. Hanya ɗaya kawai ka miƙe shi. Duk yanda za ka yi ka kama hanya. Saboda in ka ci kuɗin maraya naira 5 ne, Allah ba zai yafe. Wallahi ba zai yafe. Ba za ka mutu ba sai ka tozarta. Ba a cin kuɗin marayu. To kaga yanzu idan na shiga maka cikin marayu ma zan manta da wancan maganan da aka ƙona mutane, aka ƙona gidansu. Idan kun gansu don Allah, Kiristan, in kun gansu za su so su ƙona gidanku, ku gudu, ku bar musu gidansu ku. Kiristan, don Allah, don Allah, don Allah, in kun ga musulmai za su zo su ƙona gidanku, don Allah ku bar musu gidan ku tafi. Su ƙona gidan kar a kashe ku. Saboda ɗan adam idan ranka ya ɓaci, za ka aikata abubuwa da ya daga baya ka zo ka yi da na sani. Don Allah ku daina kashe kashe. Ɗaki ba wani abu bane, Allah zai iya baka wani. Haka zalika na gaya muku tokan gobara. Ku yi haƙuri, dukkan mu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Eh, dukkan mu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Akwai wani yaro na wurin, an ƙona gidan shi, an ƙona shagon shi. Kusan miliyan 25. Ya damu ba mu. Ɗau, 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 baka da kyau. Na yi ta ɓoye-ɓoye. Ni waye baka kawo nan ba nawa ban sani. Amma na ga kuɗi na gode. Wallahi sai na kira sunan. Kuɗin da ya tura ba ƙaramin kuɗi ba ne. Saboda duniya yanzu sai a hankali. Kai tsaye fa wai in je in yi allura. Kuɗin nan ne na allura. Ka ce kai malam ka je ka ci naira miliyan 30. Miliyan 30. Malam ka je ka yi allura. Dawo baka da kyau. Ni kuma na ce maka akwai kuɗi a wurina kawai ka bari. Duk da haka, wallahi na yi da na sani ma me yasa na ce ina zazzaɓi. Wayansu yanzu suna ta sa kansu a matsala suna ta tura muku. Ku yi haƙuri ku bari, wallahi na warke. Na gode, na gode. Duk wanda yake da niyyar tambaya na ya jikinka, na gode. Wanda yake nema na a waya yanzu bana ɗagawa, na gode. Kai ta kira zan ɗaga waya. Ku yi haƙuri. Duniya ƙalilan ne. Na ce zan yi magana akan bulugari wanda ake kwaɓa abinci da shi. Idan kana so ka mallaki matanka ko mata kina so ki mallaki mijinki. Idan na mace ne take so ta mallaki mijinta su zauna lafiya, ya daina bin mata kwata-kwata, matan layi su fita a ran shi sai dai aure, amma zina ya daina yi. Bakin bulugarin da yake sama wanda take riƙewa take tuƙa tuwo, wanda take riƙewa a hannunta, wurin ne kawai za ta ɗauka ta nemi kofi sai ta wanke wannan wajen mai kyau. Kar ta sa omo, kar ta sa ƙasa, ta wanke da ruwa mai kyau sai ta rufe ruwa. Idan mijin yana shan shayi ko zai sha ruwa, ta juye kaɗan kawai sau ɗaya. Billahi lazi a daren kafin ya je fitsari za ki ji ma abun mamaki. Wallahi za ki yi mamaki. Allah zai shirye shi ne. Abubuwan da yake ɓoye miki yawanci zai nema yafiya gunki kafin gari ya waye. Ki yi wannan yafi ki neme ni a waya ki ce miki aiki. Ko kuma kai ka nema wannan ka yi wa kanka yafi ka neme ni. Da ka kashe kuɗi. Ba na iya ɗaga waya wani lokaci. Za ka shiga damuwa, ka ɗauki wayan nan ma. Namiji kuma idan yana so ya yi wa matansa ne. Matansa, ban ce budurwa ba, an kai wani aiki da shi Allah ya isa. Ka gane? Ka ɗauki babban babban kai ɗin da yake ƙasa. Amma za ka yi shi da siyasa. Idan matar ta tuƙa tuwo, ai tana goga bakin tukunyan. To abincin da ya yi ɗan maƙale a bakin tukunyan ka ɗauko kaɗan, sai ka duba gindin tukunyan ƙasa wanda yake juyewa a ƙasan. Ai za ka gan shi baƙi ƙirin, sai ka ɗan wanke wannan wurin kaɗan. To bakin bulugarin da aka saka abincin, ko akwai abinci ko babu, ba damuwa, ka wanke. Ka haɗa wa'annan sai ka nema wani abu ka cakuɓa, amma a nama ya fi sauri. Idan ta ci wannan, mai gida, gidanka za ta mutu.
Ko da kai ka riga ta mutuwa, ba za ta ci amanan ka baya ba, za ta yi aure kuma za ta riƙe 'ya'yanka. Haka zalika duk yaron da ka haifa zai zama mai basira. Yanzu idan yaro yana zuwa makaranta bai da ƙwaƙwalwa kwata-kwata, idan kin wanke bulugari, kin wanke space, kin ba yaron, kin sama ruwan wankan shi ya sha ya yi wanka, ki saurare shi sati zai dawo daidai. Idan yaro yana shaye-shaye, bulugari wanda ake tuƙa tuwo da shi, shi za ki nema wanda an tuƙa tuwo da shi ya karye, ya daɗe ya karye, wanda ya karye ɗin ki nema, sai ki nema gatari ki sassara ki shanya. In ya bushe ki daka, sai yaron da yake shaye-shaye idan ya zo gida sai ku saka a cikin wuta kawai, ko bai yi hayaki ba, shi ya shiga cikin gidan kawai ku saka wannan a wuta. A gidanki ko Alhaji gidanka gaba ɗaya za su so juna complete. Allah ya sa mu dace. Na kala ɗin bari zan nuna maka receipt ɗin an tura, sun aiko da shi. Kaga bari mu ala. Na yi niyya zan nuna debit alert ɗin ne mutane, don wayansu za su ce kaza. To shi kenan. To ba damuwa. Wallahi yanzu tun ashe mutumin nan hankalin shi yana kaina, ya ce kar nuna. Bari wanda ya yarda ya yarda, wanda bai yarda ba shi kenan. Ka gane, idan ka samu bulugari ka dinga zuba wuta a gidanki in ba a shiri. Wallahi za ku shirya, dukkan ku za ku zauna lafiya. Idan ba ki so mayu su kama yaranki, ko kuma ba ki da lafiya, ko kuma ciki ko ya ƙi samuwa, ko kuma an samu yana zubewa. Za ki nema tsintsiya, bakin tsintsiyan da ake shara da shi, ki yanka, ki ƙona. Ki nema bulugari, tsakiyan bulugari, ki nema reza ki kankare. Dan itace-itacen da kika samu ciki shi ma ki ƙona. Ki haɗa wannan guda biyu ki saka turare. Lokacin da al'ada ya zo ki ringa shafa turare. Kar ki bar turaren yanke sai al'ada ya tafi. Za ki ga abin mamaki, Allah zai azurta ki da kyakkyawan yaro. Mijinki zai koma ƙarƙashin ki yanda kike so. Komai naki zai ga ya dawo normal. Kuma gidan za a baki matsayi. Kowa zai yi ringa girmama ki. Wannan na iyayen mu mata ne. Hajiya, idan kina so ki mallaki mijinki, mijinki yana neme-neme, takalmin ƙafan shi ma ya ishe shi. Takalmin ƙafan shi kawai ya ishe shi. Kar ma ki je gun malami ki ba kanki ba. Ki ɗauki takalmin ƙafan shi na hagu, ki ɗauki naki na dama. Ki haɗa su a cikin ruwa ɗaya. Ki bari ruwan ya yi sati. Ki cire takalman ki shanye. Wannan ruwan ne idan zai yi wanka yi mishi wayo ya ɗiga a ruwan wankan shi sau ɗaya. Sau ɗaya. Ya yi wanka. Idan takalma guda biyun sun bushe, Hajiya, ya ƙare fa. Za ki waina shi ne kamar Boris, kamar Boris ni na faɗa. Amma kar ku ɗauki alhakin mu fa. Ko da za ka yi wa mijinka, ka yi adalci. Na gida, ƙissosin da nake faɗa masu zurfi ne. In ba ka yi karatu ba za ka iya ganewa. Kawai na fito zan yi godiya ne kuma na yi alkawari. Bari zan kawo bulugari, zan kawo abin da ake tuƙa tuwo don wayansu ba su sani ba ma. Ana gayan bulugari, abin da ake gyara miya ba su sani ba. Duka zan kawo yanzu, zan haska ku gani. Allah ya sa mu dace. Na warware, na warware.